Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Littafin ne na fi cancanta kashi na huɗu. Dan tsagaitawa ya dago ya kalli iyan, ya ga shi take kallo. Kin ga iya, Hanne ta ce za ta sa ta a makarantar boko da na Arabi. Ina gano mata haske iya, dan Allah karki ki yarda a tafi da ita. Insha Allah sai kin yi alfahari da Mairo. Gyada kai iya ta yi ta riƙe haɓa. Na fahimce ka Sani, bana so Mairo ta yi min nisa. Ina son ta Sani. Ta ɗan yi jim sannan ta ci gaba. Babu yadda zan yi tunda ci gaba ne, na amince. Ta ƙarasa maganar tana sharce kwalla. Godiya sosai babba ya mata, suka yi ma juna sai da safe. Ya baro ɗakin yana murmushi. Ɗaki ya sami Ammi yake faɗa mata iya ta amince. Sosai Ammi ta ji daɗi, haka Adda ta yi farin ciki, daga baya ta fashe da kuka. Ammi ta soma lallashin ta har ta yi shiru, ta miƙe ta nufi ɗakin su. Ta soma haɗa ma Mairon kayanta don washe gari za su tafi. Tafe suke suna riƙe da hannun juna. Dawowar su kenan daga gidan su Fati. A ƙofar gida suka ga Rayyan zaune yana waya. Da hannu ya musu alama su tsaya. Ba musu suka tsaya. Mairo ta kauda kai gefe tare da haɗe rai. Suna nan tsaye har ya gama sannan ya ɗago fuska a haɗe. Ko kuma daga ina kuke? Kanan ta yi saurin cewa, "Bro, we want to." Shh, ya ce tare da yatsarsa a lips ɗinsa. Ya nuna Mairo da yatsa yana cewa, ba ke nake tambaya ba, ita nake tambaya, ta harshen Turanci. Fuskarta na kallon wani waje tana ta cika tana batsewa. Tsawa ya daka mata, ke ba da ke nake magana ba? Juyowa da sauri ta yi ta turbune fuska. Au, ashe da ni kake? Ai na ɗauka da bango kake. Ransa ne ya kara ɓaci ya kalli Kanan. Shiga ciki. Please bro, kai haƙuri. Tsawa ya daka mata. I say get inside. Da gudu ta shige cikin gidan. Mairo ta riƙe kogo ta kura mai manyan idanuwanta. Da na kallo na da idanu kamar na mayu. La wallahi ni ba maiya bace, sai dai in kai ne maye. Bata ankara ba ta ji saukan lafiyayyen mari a fuska. Ta kama kunci tare da fashewa da kuka. Nuna ta yayi da yatsa yana huci. Ki yi gaggawan shiga hankalinki, idan ba haka ba. Yayi kwafa ya juya zai shiga, sai kuma ya dawo yana kallanta. An wallahi kar ki sake ki yi gigin cewa zaki bi Ammi, because you will regret. Bai jira me za ta ce ba ya shiga cikin zauren. Dutse kato ta ɗauka ta wurga ciki. Allah ya isa. Ringing ɗin wayarsa ya sa ya ɗan tsaya yana ƙoƙarin cirowa daga aljihu, sai jin dutse yayi a kafa. Ha, zamewa yayi ya faɗi tare da riƙe kafan yana huci. I hate this girl. Ita ko tana ganin ya faɗi ta kilkile da dariya tana tsalle. Kanan yana ƙoƙarin miƙewa ya sa ta runtuma a guje. Allah ya isa mugu. Da kyar ya miƙe yana ɗingishi ya shiga cikin gida, zuciyarsa cike da tsanan Mairo. Washe gari da sassafe Ammi ta haɗa ruwan wanka ta sa su Mairo da Kanan suka yi, sannan su Abi su ma suka yi. Bayan Mairo ta shafa mai ta shiga ɗaki don ɗaukan kayanta da za ta sa. Wayam ta gani ba kaya a inda ta saba ajiyewa. Fashewa da kuka ta yi ta fito tsakar gidan tana kwalla mai iya kira. Iya ki fito, an sace min kayana. Iya ko na can ɗaki tana ta kuka rabuwa da Maironta. Aminci ta ɗauko wani bakin dogon riga mai kyau a cikin kayan Kanan ta ba Mairon. Gashi, je ki sa. Kin karɓa ta yi tana ta kallon Amin da tuhuma. Sai da Adda ta soma mata faɗa sannan ta amsa ta shiga ɗaki ta sa. Sosai kayan suka yi mata kyau. Ita ko sai washe baki take an sa kayan Turawa. Bayan sa Abbi sun shishshirya suka shiga ɗakin iya suka yi mata sallama. Tana ta kuka tare da kiran sunan Mairo. Ammi ta fashe da kuka ta fito daga ɗakin. Abi ne ya lallashe ta sannan shi ma ya mata sallama bayan ya ajiye mata rafan 'yan 1000 da na 500. Rayyan wanda har lokacin yana ɗakin zaune da taɓe baki. Daɗi ne ya miki yawa iya, har kika zauna kina kuka akan wannan yarinyar. Kofin da ke kusa da ita ta wurga mai tana ci gaba da kuka. Rayyanu wallahi. Saurin katse ta yi tare da miƙewa. Haba iya, ni fa suna na Rayyan ba Rayyanu ba ato. Wani kwano ta ɗauko mai miya tana kallon shi. Wallahi ka hita ka fita ko na watsa maka miyan nan. Da sauri ya fito yana cewa, a me yayi zafi? Kin ga tafiyata. Yana fita ta daɗa fashewa da kuka. Oh Allah sarki, Mairo da iya sai Allah. Duk sun fito ƙofar gida har da Mairo wacce bata san da ita za a tafi ba. Kowa tsoron faɗa mata yake dan ba a san yadda za a kwashe ba. Babba ne yayi shahada ya ce, Yaki nan Mairo. Ta saki hannun Kanan ta karaso inda Baffa yake tsaye. Ajiyan zuciya ya sauke, ya dafa kafaɗanta ya ce, "Maryam." Da mamaki ta ɗago tana kallon babban, dan tunda take bai taɓa kiranta da cikakken sunanta ba sai yau. Ya ci gaba da cewa duk da ya ce duk ɗa ana so ya bi umarnin iyayensa, haka ne zai sa ya shiga aljanna. Ko ba kya so ki shiga aljanna? Ina so. Yauwa Mairona, a matsayina na mahaifinki Maryam, ina umartar ki da ki bi su Hanne ku tafi binni ki. Kuka mai sauti ta fashe da shi. Haba Adda. Haka Adda, shi ma babban hawaye ne suka gangaro mai. Babba, bana so, bana so, ba zan je ba, ni wajen iya zan zauna. Fiske jikinta tayi tana ƙoƙarin shiga cikin gida. Adda ta riko ta da sauri ta rungume ta tana kuka. Mairo, babba ba zai taba yin abin da zai cuce ki ba. Wannan tafiya da zaki gata ne ake miki. Ki share hawayenki, ai za mu na riƙa zuwa wajen ki, ke ma kuma zaki zo ki gan mu, kin ji? Ami sai kallon su take tana hawaye. Abi ma dauriya kawai yake, dan ba ƙaramin tausayi suka bashi ba. Sosai Mairo ke kuka tana girgiza kai. Mairo, yanzu a matsayina na mahaifinki ba za ki iya yi min wannan alfarma ba? Maganan babba sosai ya karya mata zuciya, musamman ma da ta ga yana hawaye. Ta rungume shi tana kuka. Kai haƙuri babba, zan bi su. Wani murmushi ne ya subuce masa, ya sa hannu a saman kanta yana shafawa a hankali. Nagode Mairo, ina so ki kasance mai biyayya da ladabi, kin ji? Kai ta gida tana ci gaba da kuka. Allah miki albarka Maryam, maza tafi, ga su can suna jiran ki. Waigawa ta yi ta kalli gidan, anan ta hango iya tsaye tana kuka. Da gudu ta karasa ta rungume ta suka saki kuka a tare. Adda ne ta zo ta janye ta, ganin suna bata masa abi lokaci. Mairon ta rungume Adda tana wani irin kuka. Hannunta Baffa ya kama ya sa ta a motan, ya masa abi sallama, motan ta daga suka soma tafiya. Waigin su Baffa take tana ci gaba da kuka har suka bar unguwan. Rayyan da ke driving ya cika yayi fam, dan a nashi tunanin ba wanda ma aka cuta da aka ce Mairo ta bi su kaman shi. Har suka yi nisa Mairo bata daina kuka ba. Ammi ta yi lallashin har ta gaji ta sa mata ido. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru tana kallon titi, daga baya bacci ya ɗauke ta. Lalle fa Allah sarki, wannan kenan kwamacala. Ku biyo ni don jin yadda zaman Mairo zai kasance a binne. Ammi ta yi ta lallashinta har ta gaji ta sa mata ido. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta yi shiru tana kallon titi, daga baya bacci ya ɗauke ta. Sai da suka shigo cikin gari ta buɗe ido tana kallon titi. Bin garin take da kallo cike da kauyanci. Suna isa gida su duka suka fifito. Ita ko tana nan zaune cikin motar tana rarraba ido. Ammi ce ta buɗe ɓangaren da Mairon ke zaune. Fito mana Mairo. Ido ta dago tana kallon gidan baki buɗe. Kanan ta riƙe mata hannu suka shiga cikin kayataccen falon. Yanda take kallon falon yasa Ammi dariya tana cewa, Mairo, karki faɗi fa garin kallo. Turo baki tayi tana bubbuga kafa a kasa. Daga can inda Rayyan ke zaune ya saki wani dogon tsaki tare da kau da kai. Hannunta Kanan ta kama suka haura sama zuwa ɗakinta. Baki buɗe Mairo ke bin ɗakin cike da sha'awa. Wannan ɗakin naki ne? Gyaɗa kai Kanan tayi tana murmushi. Ɗaki na ne. Haba Mairo ta riƙe, haɓa Mairo ta riƙe tana bin ɗakin da kallo. Tsalle tayi ta dire akan lallausan gadon da ke ɗakin tana dariya. Suna ta wasa da baby ɗin da ke ɗakin suna dariya. Knocking na ƙofar akai, Kanan ta tsaya tana kallon ƙofar sannan ta ce, "Yes, come in." Shiru, ba a buɗe kofan ba kuma ba a daina knocking ba. A fusace Mairo ta mike a tsiwace. Wai wani mara da'a ne yake kwankwasa ma mutane ƙofa haka eh? Cije yatsa Kanan ta yi dan knocking ɗin buro Rayyan ne. Tana karasawa bakin kofan ta buɗe da ƙarfi tana zazzaga rashin kunya. Rayyan ta gani tsaye ya haɗe girar sama da ta kasa. Miyau ta haɗe da ƙyar tana kallon shi. Kunnenta ya kama ya murɗe ta saki ihu. Wayyo iya, kin ga Rayyanu ko? Buge mata baki yayi tare da kara haɗe rai. Waye Rayyanu? Kar ki kara ɓata min suna. Suna na Rayyan, kina ji? Ya ƙarasa maganar yana ƙara murɗe kunnen. Kuka ta sake tana kallon shi. To ba na ji ba. Ka sake min kunne na. Ba zan sake ba. Ke daga yau ma baba zaki raka kira na. Baki buɗe take kallon shi da mamaki. Muryan Ammi ya jiyo tana kwalla ma Mairo kira daga kasa. Sakin kunnen Mairon yayi kamar mai rada, ya ce zan yi maganin ki a gidan nan. Bai jira abin da za ta ce ba ya bar wajen. Tsaki ta yi ta share hawayenta ta sauka ta hanyar da suka biyo ɗazu ita da Kanan. Girgiza mai girki mai rai da lafiya Ammi ta da taimakon masu aikin gidan. Su Mairo na ɗaki har sun soma bacci. Ammi ta tashe su suka sako wajen dining. Da sauri Kanan ta karasa kan dining din ta zauna tana turo baki. Amin, yunwa nake ji.
Rayyan ya shigo falon da sallama, sanye da fara'a, sanye da farakar ɗin jallabiya, hannunsa sanye cikin aljihu, ko kallon Mairo da ke tsaye bai yi ba. Ya ƙarasa ya zauna tare da murmushi. "Sannan ku." Abi ya amsa yana cewa, "Ina Maryam?" Sai a sannan Ammi ta hango ta tsaye can falo gaban TV baki buɗe. Kanan ta kyalkyale da dariya. "Mairo, zo mu ci abinci." Dan juyowa tai tana washe baki. "Na koshi, ni wallahi kallo zan yi." "Zo fa ki ga ana nuna masu kama da ku a TV." Dukansu suka sa dariya banda Rayyan, wanda ya ma kara haɗe rai yana cin abincinsa a hankali. Ammi ta kira sunanta cikin ɗaga murya, da sauri ta juyo suka haɗa ido. "Ki bar kallon, anjima kwayi, zo ki ci abinci." Ba musu ta taho tana yi tana waiwayen TV. Kujera Abi ya ja mata, "Zauna." Kallon kowa ta yi sannan ta zauna tana bin abincin da suke ci da kallo. Zuba mata Ammi tai, ta tura mata gabanta. Cokalin ta ɗauka ta ɗiba ta kai baki. Da jin daɗi ne yasa ta lumshe ido tana taunawa a hankali. Plate ɗin ta ɗauka, Ammi ta yi saurin cewa, "Ina zaki?" Sai da ta ɗan turo baki sannan ta ce, "Ni ba zan iya ce a sama ba, a kasa zan ci." Bata jira me Ammin za ta ce ba, ta sauka kasa kusa da kujera ta zauna tare da tankwashe kafa, ta somace tana karkaɗa kai. Binta da kallo Rayyan yake yi yana yatsa na fuska. Shi ya fara tashi ya masu abisai da safe ya nufi part ɗinsa. Bayan sun gama cin abinci, su ma suka je suka kwanta. Can cikin dare wuraren ƙarfe 2 Mairo ta farka tana kuka. Kanan cikin bacci ta jiyo kukanta, ta tashi ta zauna tana tambayar ta. "Ni ba zan zauna ba, a maida ni wajen iyata." Kuka sosai take, Kanan na bata haƙuri. Kanin ta yin shiru yasa ita ma ta fashe da kuka. Ami daga ɗakin ta ta jiyo koke-koken su. Ta fito da sauri ta nufi ɗakin, zaune ta same su a tsakiyar gado. Sun rungume juna suna ta kuka. Da kyar ta lallashe su tare da tambayar abin da ya faru. Kanan ce ta yi saurin cewa wai ba za ta zauna ba, gida za ta tafi. "Please Ammi, ki ce ta yi haƙuri, ba na so ta tafi. I love her." Ta karasa maganar tana matsar kwalla. Lallaɓai Mairo ta soma tare da mata alkawarin gobe za ta maida ta gida. Bata bar ɗakin ba sai da ta tabbatar sun yi bacci sannan ta koma ɗakinta tana zillimin abin da zai faru da safe. Da wuri Kanan ta tashi ta soma shiryawa cikin uniform ɗin makaranta. Har ta gama Mairo bata farka ba. Kasa ta sako ta tarar da Ammi da Rayyan kan dining. Gaida su ta yi, Ammi ta tambaye ta Mairo, ta ce bata tashi ba. Wani dogon ajiyan zuciya ta sauke har sai da Rayyan ya kalle ta. "Lafiya dai Ammi?" Kanta ansa ta jiyo kukan Mairo. Tana akan upstairs tana ƙoƙarin sakowa. Ba shiri ta miƙe ta karasa ta kamo hannunta. "Haba Mairo, me kuma na kuka?" Hannu Ammi ta sa tana share mata hawaye. "Bana son kukan ki, share hawayenki. Kada Rayyan ya gani ya raina ki." Da sauri Mairon ta dago suka hada ido da Rayyan, ya sakar mata harara sannan ya miƙe. "Ammi, na tafi." Allah ya kiyaye ta mai ya fita yana takaicin hali irin na Mairo. Lallaba ta Ammi ke yi tana botsarewa. Kanan ko sai dariya. Wanka Ammi ta sa ta yi bayan ta nuna mata yanda ake amfani da toilet din. Wani pink ɗin riga mai kyau Ammi ta bata. Rigan har gwiwa, sai white jeans mai kyau. Kayan sun mata kyau sosai. Kanan ta shigo ɗakin tana turo baki. "Ammi fa zan yi leti." Tsayawa ta yi cak tana kallon Mairo. "Wow, kin yi kyau." Dariya Mairo ta ƙara yi. Ammi ta tafke mata gashinta, ta bata wani bakin after dress mara nauyi ta sa, sannan ta mata rolling. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Sai kamanninta da Rayyan ya fito sak. Hannunta Ammi ta kama tana murmushi. "Kin yi kyau. Kin san ina zamu?" Girgiza kai ta yi. Ammi ta ce, "Ke ma zan kai ki makarantar boko. Ku fara zuwa da Kanan." Tsalle ta soma sannan ta rungume Ammi cike da farin ciki. "Ammi, ni ma zan rinka sa kaya irin wannan?" Ta nuna kayan makarantar Kanan. "Eh mana, taso mu tafi." A tare suka fito bayan Ammi ta ɗaukin mota. Abi suka samu a dining, dukansu suka gaida shi. "Mairo, ke ce haka? Ina zuwa?" Ta fara'a Mairon ta ce, "Ammi ce ta ce ni ma za ta kai ni makaranta." "A'a, ki ce yar gatan Ammi ce." Dariya suka yi, ya ce musu yana zuwa. Ya haura sama can sai gashi da kuɗi rafa yan 500 guda uku ya miƙa ma Ammi. A yi mata registration da komai da komai, sai a yi mata shopping. Godiya Ammi ta yi ta sa ita ma Mairon ta mai godiya suka fita suka nufi makarantar. Ba ƙaramin kauyanci Mairo ta yi ba. An yi mata interview duk bata ci ba, don ko ABCD bata iya ba. Ammi ta roki alfarma a sata a primary 5 saboda ta yi girma da primary 3. Da kyar suka amince, ta biya komai da komai aka kai Mairon aji. Principal ɗin da kanshi ya kai ta aji. Bayan sun gaisa da malamin, ya gabatar da Mairo a matsayin sabuwar ɗaliba da kuma faɗa mai matsalanta na rashin sanin abubuwa. Tun anan ɗalibai suka soma dariya.
Ciki ciki suna kallonta. San bata fahimci abin da suke madariya ba, kasancewar da Turanci principal ɗin ke magana. Wajen zama malamin ya nuna mata ta zauna kusa da wata yarinya. Kallon bakin malamin kawai take tana taɓi baki, dan sam bata fahimtar abin da yake cewa. Sabida aka sai da aka tashi break, yaran da ke ajin suka ci gaba da dariya suna kallonta. A fusace ta miƙe tare da riƙe kugu. "Wai don uban kuwa kuke madariya iye?" Yarinyar da ke kusa da ita ta yi saurin janta suka zauna. Ta ce, "Ki daina zagi, idan aka kama ki dukan ki za a yi, kuma ba a yin Hausa." Taɓe baki Mairon ta yi. "Yo, to ni ina ruwana da ba a yin Hausa? Shi na iya kuma shi zan yi." Dan murmushi yarinyar ta yi sannan ta ce, "Sunana Husna Bashir, kefa?" Dan murmushi ta yi ta ce, "Sunanki akwai daɗi, ni sunana Maryam, amma a kauyen mu ana ce min Mairo." Dariya Husna ta kyalkyale da shi. "Ni kuma daga yau Marsi zan rinka ce miki." Washe hakora Mairo ta yi suka ci gaba da hirar su. Ammi da kanta ta zo ta ɗauke su daga makaranta. Mairo sai ɓaɓata rai take har suka isa gida. Ɗakin su suka je, bayan Kanan ta cire uniform ta ɗauro tawul za ta shiga wanka. Mairo da ke kishin gide a gado ta ce, "Wai ke Kanan ɗin nan sau nawa kike wanka ne? Ba nan bannan ruwa ko?" Kanan ta yi dariya. "Amina ta ce duk wanda baya wanka sau uku a rana kazami ne." Baki buɗe Mairo ke binta da ido. "La, kenan babbana da iya da adda kazamai ne ko?" Baki Kanan ta rufe ta shiga toilet. Fitowa daga ɗakin ta ta sako kasa a falo ta samu Abi da Ammi. Ta ƙarasa tana turo baki. "Ammi, kin ga Kanan na ce min ƙazama ko?" "A'a, Kanan bata kyauta ba. Me ya faru ta ce miki kazamiya?" Cewar Abi. "Ai ke kazamiyan ne, ba karya aka yi ba." Da sauri ta juya suka haɗa ido da Rayyan, wanda dawowansa kenan daga wajen aiki. Mairo ta fashe da kuka ta faɗa kan Abi, ta faɗa kan Ammi. "Ni Ammi ki maida ni gidanmu, ba zan zauna ba a makaranta ma sai dariya ake min." Harara Ammi ta bi Rayyan da shi. "Ba na son haka fa, ya zaka riƙa bata ma Mairo na rai?" Da sauri ta dago daga jikin Ammi tana kallanta da rinannin idanuwanta. "Ni ba sunana Mairo ba, sunana Marsi." Ba Ammi kadai ba, har Abi da Rayyan kallanta suke da mamaki. Abi ya soma dariya yana cewa, "Maryam, ina kika samu Marsi kuma?" Hakora ta washe tana mutsitsike ido. "Ƙawata ce a makarantar boko ta ce Mairo babu daɗi, Marsi yafi." Murmushi Rayyan yayi ya juya ya nufi fat ɗinsa. Sunan shi Abi ya kira, ya tsaya cak sannan ya juyo ya amsa a hankali. "Ina so idan ka dawo aiki ka riƙa ma Maryam au Mairo." Abi da Ammi har da Mairon suka kyalkyale da dariya. Shi ko Rayyan kallon su yake cike da takaicin biyan ma Mairon da suke. Abi ya ci gaba da cewa, "Ina so ka riƙa mata lesson kafin na samu mata malami." "Haba Abi, lesson kuma?" Yanda abin ya tsare shi da ido yasa ya sauke ido kasa ya ce, "Sorry Abi, zan yi." Bai jira me za su ce ba ya wuce ransa na ƙuna. Sati 2 Mairo tana zuwa makaranta. A satin kullun direba ke kai su ya ɗauko su. Sosai take jin daɗin makarantar. Sabuwar kawarta Husna Bashir na koyar da ita abubuwa da bata sani ba, kuma tana ganewa sosai. Haka Kanan ita ma tana ƙoƙarin koyar da ita abubuwa, musamman ma tsafta da dai sauransu. Ko sau ɗaya Rayyan bai taɓa mata lesson ba. Rabon ma da ta gansa tun ran da aka ce zai rinka mata lesson ɗin, kasancewar ba sa zama, da sun dawo school za su ci abinci su shirya su tafi Islamiyya. Ba za su dawo ba sai 6:30 na yamma. Watan Mairo 2 a Kaduna, sosai ta murje ta yi kyau da ita. Bangaren shakiyanci da rashin kunya tsakaninta da Rayyan ba abin da ya canza. Yau ya kama Alhamis, ba boko saboda hutun midterm da suka samu. Tun safe Mairo ke kwance ta ki tashi. Ba yanda Kanan ba ta yi da ita ba ta tashi ba, amma sam taki. Haka ta ƙyale ta ta sako kasa ta soma taya Ammi aiki. Mairo na kwance ta ji wani azababban ciwon mara ya kama ta. Farar ɗaya kara ta sake ta riƙe maran tana yarfe hannu. Kuka ta soma tana riƙe da maran da hannu ɗaya. Haurowan Ammi kenan saman za ta shiga ɗakinta, ta jiyo kukan Mairo a ɗakin su. Da sauri ta karasa ɗakin ta same ta zaune riƙe da mara tana kuka. "Lafiya Maryam, me ke damunki?" Maranta ta soma nuna ma Ammi tana ci gaba da kuka. Duk Ammin ta ruɗe ganin yadda take kuka kamar ranta zai fita. "Ciwo yake mun Ammi, wayyo iya." Barin ɗakin ta ta sako ta ɗauko wayanta ta soma neman layin Rayyan. Bugu ɗaya ya ɗauka. A ruɗe ta ce, "Duk abin da kake yi ka bari ka zo gida, ba lafiya." Ɗik ta kashe ta koma ɗakin kasa.
Ta same ta sai juyi take tana kuka har da ihu. Jinin da Ammin ta gani ne yasa ta gane period ne ya zo mata. Da taimakon Ammi ta miƙe ta kai ta toilet. Ki yi shiru Maryam, sannu ba wani abu ba ne, al'ada kika fara. Baki ga jini ba? Sai a sanan ta duba jikinta da duk ya ɓaci da jini. Ihu ta sake tana bin jikinta da kallo. Ammi shikenan jini na zai kare, ni wallahi ba zan mutu ba irin na innanmu. Ita ma Adda ta ce jininta ne ya kare ta mutu. Allah sarki, wannan kenan. Duka duka anan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yadda ci gaban labarin zai kasance. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin ne na fi cancanta kashi na huɗu. Dan tsagaitawa ya dago ya kalli iyan, ya ga shi take kallo. Kin ga iya, Hanne ta ce za ta sa ta a makarantar boko da na Arabi. Ina gano mata haske iya, dan Allah karki ki yarda a tafi da ita. Insha Allah sai kin yi alfahari da Mairo. Gyada kai iya ta yi ta riƙe haɓa. Na fahimce ka Sani, bana so Mairo ta yi min nisa. Ina son ta Sani. Ta ɗan yi jim sannan ta ci gaba. Babu yadda zan yi tunda ci gaba ne, na amince. Ta ƙarasa maganar tana sharce kwalla. Godiya sosai babba ya mata, suka yi ma juna sai da safe. Ya baro ɗakin yana murmushi. Ɗaki ya sami Ammi yake faɗa mata iya ta amince. Sosai Ammi ta ji daɗi, haka Adda ta yi farin ciki, daga baya ta fashe da kuka. Ammi ta soma lallashin ta har ta yi shiru, ta miƙe ta nufi ɗakin su. Ta soma haɗa ma Mairon kayanta don washe gari za su tafi. Tafe suke suna riƙe da hannun juna. Dawowar su kenan daga gidan su Fati. A ƙofar gida suka ga Rayyan zaune yana waya. Da hannu ya musu alama su tsaya. Ba musu suka tsaya. Mairo ta kauda kai gefe tare da haɗe rai. Suna nan tsaye har ya gama sannan ya ɗago fuska a haɗe. Ko kuma daga ina kuke? Kanan ta yi saurin cewa, "Bro, we want to." Shh, ya ce tare da yatsarsa a lips ɗinsa. Ya nuna Mairo da yatsa yana cewa, ba ke nake tambaya ba, ita nake tambaya, ta harshen Turanci. Fuskarta na kallon wani waje tana ta cika tana batsewa. Tsawa ya daka mata, ke ba da ke nake magana ba? Juyowa da sauri ta yi ta turbine fuska. Au, ashe da ni kake? Ai na ɗauka da bango kake. Ransa ne ya kara ɓaci ya kalli Kanan. Shiga ciki. Please bro, kai haƙuri. Tsawa ya daka mata. I say get inside. Da gudu ta shige cikin gidan. Mairo ta riƙe kogo ta kura mai manyan idanuwanta. Da na kallo na da idanu kamar na mayu. La wallahi ni ba maiya bace, sai dai in kai ne maye. Bata ankara ba ta ji saukan lafiyayyen mari a fuska. Ta kama kunci tare da fashewa da kuka. Nuna ta yayi da yatsa yana huci. Ki yi gaggawan shiga hankalinki, idan ba haka ba. Yayi kwafa ya juya zai shiga, sai kuma ya dawo yana kallanta. An wallahi kar ki sake ki yi gigin cewa zaki bi Ammi, because you will regret. Bai jira me za ta ce ba ya shiga cikin zauren. Dutse kato ta ɗauka ta wurga ciki. Allah ya isa. Ringing ɗin wayarsa ya sa ya ɗan tsaya yana ƙoƙarin cirowa daga aljihu, sai jin dutse yayi a kafa. Ha, zamewa yayi ya faɗi tare da riƙe kafan yana huci.